Outlaw on the beat.
Zumuntar mu za ki duba, ki ban san ki kar in kasa, umarnin iyayenki ba za ya cutar da ke ba.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ni Maimuna Abdullahi a cikin shirin Zumunta a Ƙafa Take. Shirin Zumunta a Ƙafa Take shiri ne da ke kai muku ziyara lungu-lungu da kuma saƙo, wanda a halin yau na kawo wa babanmu, kakanmu Alhaji Umaru, wanda aka fi sanin shi da sunan Alhaji Ɗasabe, shirin Zumunta a Ƙafa Take. Ku biyo ni domin ganin yadda za mu tattauna tare da shi da iyalansa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi muku bayani a gabatarwa na, muna gidan babanmu, kakanmu Alhaji Umaru, wanda aka fi sani da sunan Alhaji Ɗan Asabe. Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. To dai ga mu, zan so babanmu ya gabatarwa masu kallo da sauraro sunansa da kuma ɗan tarihin shi a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma radiyon TV Hausa Bakwai godiya da ta zo har gida, har gida ta tambaya na irin rayuwar da muka yi da ni da matekuna da 'yan uwana gabaki ɗaya. Ina musu godiya da yawa. Ni ne Umaru Alhaji Sule, ɗan Malam Sama'ila, a Yawunde, masallacin tsakiya. Ni ne jikan Malam Sama'ila a 'yan maza na farko, ana kirana Yaya Ɗan Asabe. Ina ma TV Hausa Bakwai godiya da yawa, da yawa, da yawa. Zan ba su kuma tarihin mu da nawa kaina da na kuma kakannina.
Abin da muke so
ke. Yawa. To, shi kakana Malam Sama'ila yana da 'ya'ya 28. 'Ya'ya 28 nan, akwai maza 20, biyu babu, akwai mata 12. Shi ya kama 32 kenan. A cikinsu duka sun aihu, ba wanda bai aihu a cikinsu ba, duk sun aihu. Ala. Akwai babban 'ya mace 'ya'yansa, ana kiranta Baba Maimuna. Ta haifi 'ya'ya guda biyu, mace da namiji. Ana kiran ɗaya Haruna, ɗaya kuma sunanta Tsare, tana Samilma, tana aure, har yanzu tana raye, amma Haruna shi ya mutu. Ni ɗa namiji ne, da jika ne na 'ya'yan maza na farko. Da Haruna da Maimuna kuma su kuma 'ya'yan mace ne. To, an haife ni a nan masallacin tsakiya, 1948, shi ne 1948, a Yawunde an haife ni a maternité.
Yanzu zai kama kamar shekaru nawa kenan?
Yau ina shekara 78. A biyu ne babu a cikin 80. A kuma Islama na yi ma 80 a Islama. Ina da mata guda biyu. Matata ta farko ana kiranta Fatu Alhaji Sa'adu. Mun haifi 'ya'ya 16 da ita. 14 da ita. A cikin 14n nan, Allah ya ɗauki guda biyar, sauran tara. Matata ta biyu, 'yar Alhaji Baba ne, sunanta Hajara. Mun haifi 'ya'ya 10, duk 'ya'yan mata.
Madalla, babana, ban yanke muku wannan magana ba, kafin mu shiga naku, kun ɗauko maganan kakanmu kenan.
Alhaji Sama'ila, Allah ya ji ƙan rai, kun ce 'ya'yan shi 28. To mata nawa ya yi a mata a 'ya'ya 28 nan?
A 'ya'ya 28 nan, Malam Sama'ila ya yi mata huɗu. Akwai Azumi, akwai Hajiya Hauwa, akwai Hajiya Ma, akwai kuma Mandari. A'a, biyar ma ya yi, wato ya saki ɗaya, ya saki Mandari, shi auri wannan, gata uwan baban Lami, uwan baban Duwala.
To, a gaskiya wannan tarihi labari ne mai daɗi, mai ratsa zukata, wanda a halin yanzu muke ganin cewa wasu iyaye kakannai tun farko ake yin, wato ake aure, ake zaman wato da kishiyoyi da sauransu, amma a halin yanzu za ka ga cewa zaman wannan ba zama ba ne mai daɗi. To, idan muka duba muka gani, babanmu a yau ba wai kasafai shi ma ya shiga wato cikin irin wato auratayya ba, a'a, a jini yake, ko kuma na ce a mama ya sha. Domin za mu duba mu gani kakanmu Malam Sama'ila shi ma hakan ya yi, bayan mata huɗu, har za mu ce ma har da saɗaku kenan a ciki, wanda kuma 'ya'ya 28 a ciki, wanda kuma duk gidajen in ka duba ka gani ana zaman lafiya, ba za ka taɓa cewa waɗannan kishiyoyi ne ba. Kasancewa me yasa yake kai ga haka? Babanmu, ko kuma wani sirri za ku iya ba ma 'ya'yanku, ƙannenku, waɗanda suke so su ma su yi irin koyi da halinku? Wani sirri za ku ba su?
Wato abin da zan iya faɗa yau, ba abin da fi zaman lafiya, ba abin da fi zaman lafiya a wurintakan na da, domin ba za a haɗa da da yanzu ba. Yanzu abu ya canju da yawa. Da ko maƙocinka ne, ga shi da babin da ya haɗa ku, uwa ɗaya uba ɗaya kuke tare da su. Yana iko a kan 'ya'yan maƙocinsa. Yana ce ma ko kai, ko wani abin alheri ne ma, ko aure ne ma, maƙota ake, iyayenmu na da, maƙota suke ce, to wane, ina so ka aure, ka ba da 'yana aure waje kaza. Kin ga shi yake haɗa zumunci, zumunci ya ƙarfi. To yanzu duk babu wani yanzu. Yanzu babu wani yanzu. Ba dama haɗa abin da ya shige, abin da ya kama daga 1950 zuwa yanzu da 2026, ba zai taɓa haɗuwa ya zama ɗaya ba. Abu na canjuwa, dole ne abubuwa za su canju. Kowa na son nashi yanzu.
To gaskiya ya kamata tafiyan da muke yi mu sanja salo domin ganin cewa mun samu ci gaba a rayuwarmu na yau da kullum da kuma bayanmu, domin ba mu san abin da baya zai yi ba. Shi sa yanzu za mu ga cewa 'ya'ya da dama suke wato sakankance, ake ganin su suke nan a hanya kara zube. Domin me yasa? Za ka ga wani ko da yana so ya ma wannan yaron magana, yana tsoron kar iyaye su yi faɗa ko kuma su ji haushin cewa ya yi ma 'ya'yansu faɗa. Wannan yana kira da cewa, babanmu na kira da cewa ya kamata wasu abubuwan ɗin a rufe idanu domin ganin cewa an samu ci gaba a halin da ake tafiya. To kafin dai mu ci gaba da ku, za mu soma daga uwar gida, wanda ita ma za ta ɗan gabatar wa masu kallo da sauraro wato sunanta, ko da yake dai mai gida ya gabatar, amma za mu so mu ji daga bakinta. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, masu kallo da sauraro dai za su so su ji wace ce ke a wannan gida.
Ni dai ni ce Hajiya Fatu, Fatu 'ya ga Alhaji Sa'adu ɗan Sarkin Aska, amma wacce aka fi sani na da Hajiya Jummai Indépendance. To, ni ce uwar gidan Alhaji Umaru. Mun haifi 'ya'ya 14 da shi, biyar Allah ya ɗauke su, ya bar mini tara. Yanzu ina da maza biyar, mata huɗu. Duk dai 'ya'yanmu a gidan nan wanda suke raye, 'ya'yanmu 20, ɗaya babu. Kuma muna zaune da abokiyar zamana, kowa ya haifi 'ya'yan shi, muna zaune lafiya. 'Ya'yanmu ma suna zaune lafiya, don zaman lafiyan iyaye shi ke kawo zaman lafiyan 'ya'ya. Idan iyaye suka haɗa kai, dole 'ya'ya ma su haɗa kansu. Ko ba haka ba? To alhamdulillah, 'ya'yanmu kansu na haɗe, suna zaune, kowace kuma tana zaune a gidan mijinta da daɗi ba daɗi. Duk 'ya'yan matan da suke gidan nan, Allah ya kawo musu ma'aurata, sai ƙanana guda biyu da mai bin auta da auta. Su biyu da Adama da Halima su ne A'a, ba su samu aure ba, amma sun samu mazaje, Allah bai sauko da lokacin da za a yi auren ba. Yawwa.
Masha Allah, Allah ya kawo mana lokaci.
Allahumma amin.
To na ji kin yi maganar cewa ana kiran ki Hajiya Jummai Indépendant ko? Ko za ki gaya wa masu kallo da sauraro me yasa wannan suna Indépendant? Domin ni na san cewa lokaci ne da aka yi wato 'yancin ƙasar Kamaru. Ko me yasa ake kiran ki da wannan?
To ni dai an haife ni le 25 décembre 1959. Ba kin gane ba? Aka yi sunana kuma le 1er janvier 60. To uwana ne ta saka min wannan sunan. Kin san iyayenmu na da ba su kiran.
960 kenan, wato lokacin 'yancin kai.
'Yancin kai. To rana aka yi sunana. Amma ni ba a haife ni a janvier ba, kin gane ba? To yanzu dalilin haka ne uwana ta ban wannan ƙaramin suna, ita take kira na haka, shi kuma duk duniya suka ɗauka Jummai Indépendant, Jummai Indépendant. Dalilin da na samu wannan sunan ɗin kenan.
Kai, wannan tarihi mai daɗin ji ne, domin a gaskiya cewa za ka ga wasu, ko da yake an ce Indépendant ɗin lokaci ne na 'yancin kai, wato wannan lokaci ɗin ne aka samu 'yancin ƙasar Kamaru.
Ta samu 'yancin kai.
Ta samu 'yancin kai a nan ƙasar Kamaru shekaru kusan yau kenan
66.
Da 'yan kai a nan ƙasar Kamaru. To Allah dai albarkaci zuri'a ya kuma ba ma waɗanda ba su samu aure ba aure, wanda suke gidajen aurensu kuma Allah ya zaunar da su lafiya a gidajensu.
Allahumma amin.
Riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kansu ya rahamshe su.
Allahumma amin.
Guzirintar da su.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kuma kan wato amarya kenan, mamar mu. Ni ma da halin yanzu masu kallo da sauraro za ki gabatar da kanki kamar yadda 'yar uwarki ta gabatar da kanta a wannan shiri na Zumunta a Ƙafa Take.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce Hajara, ni 'yar Alhaji Baba ne, na'ibin liman a masallacin tsakiya. Ni Alhaji Baba kuma ɗan Alhaji Sule mai keke ne. To, ni dai an haife ni a garin Yawunde. An haife ni 1966. Yanzu shekaruna 60. Na zo aure a gidan nan 1981. Muna zaune da ni da abokiyana, to alhamdulillahi, mun gode ma Allah da zamanmu da ni da ita da maigidana. Kuma mun gode ma Allah da Allah ya sa mana yara suna zaune lafiya. Kai, masha Allah, mun gode ma Allah ta wannan fannin, ba abin da za mu faɗa sai godiyan Allah. To Allah ya daɗa ba mu kowane famille zaman lafiya kamar yadda mu ma Allah ya ba mu. To, TV Hausa, to Allah ya ba ku sa'a. Allah ya sa ku ci gaba gaba.
Amin ya Allah. To, yanzu dai ko na ce zan koma kuma kan uwar gida wanda a halin yanzu yadda kuke zamantakewa nan, ko akwai wani ɗan sungullan da kike yi wani da yake kun san mata ba yadda za a yi a ce an zauna haka, kowacce daga ciki tana da wani ɗan sana'an da take yi ne, ko ku a'a kawai kuna zaune shi dai abin da mai gida?
Ai, alhamdulillah, alhamdulillah, kowacce tana ɗan sana'anta dai da bai, ya ma zan ce, muna sana'a. Kamar ni ina ɗan sayar da kaya. A kin gane ba, ɗan shagona na nan a wajen nan, ina ɗan sayar da kaya, muna sayar da kaya kuma a cikin gida. Za ki ga in kika duba shagona, za ki ga 'yan kaya ne na Najeriya, amma ni ban zuwa Najeriya. Ina da group group masu kayan sayarwa a Najeriya. Abin da na gani, shan tura musu, ina son kaza, ina son kaza, ina da wacce take min sungulla na Najeriya, ta siyo min kayana ta turo mini. Ina zaune ba game da na yi tafiya ba, don ba ƙarfin tafiya, an tsufa.
Gaskiya, to kenan a da shekarun baya kenan kin yi tafiya ne ko A'a, biki taɓa?
Kai. Ko a shekarun baya ma ni ban yi fataucin tafiye-tafiyen nan ba, ban yi ba. Kasuwanci na dai a nan ne, in tafi Marché Central in sayo, in sayo na Mokolo, haka na dinga yi. To har yanzu kuma ina sayarwa a gida.
Na'am.
Masha Allah, to Allah ya albarkaci abin da ake yi. Dama abin da ake so kenan, ba a so mata su dinga zama haka kawai, ana zaune ana jira sai abin da mai gida ya kawo. Ya kamata mata duk a kama sana'o'in hannu. Idan ba za a iya ba sana'o'in hannu, a kama kasuwanci wanda za a dinga yi a gida ba tare da koda sai an fita ba. Domin mutane idan muka duba muka gani, iyayenmu a da ba su yi boko ba, ba su yi makarantar school ba kenan, wanda bai ba su daman da za su yi aiki ko kuma wani abubuwan da za su yi, amma suna da himma da abubuwan da ya kamata za su iya su yi a gida wanda zai iya kawo musu kuɗi, wanda za su iya su tafiyar da rayuwarsu kamar yadda suke buƙata na yau da kullum. Madalla, Allah ya sa albarka, Allah kuma ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. To, zan koma kan mai gida babanmu kenan, wanda shi ma halin yanzu dai kafin mu koma kuma wajen amarya, zan tambaye sa cewa halin da ake ciki, shin ko kuma me yake son kallo a gidan TV? Domin gaskiya na san komin ya dai bara rasa wani abin da yake kallo a TV ba, akwai ko wani abin da yake son gani.
Salamu alaikum. Ina yawan kallon Hausa Bakwai. Hausa Bakwai suna yin wa'azi da yawa wanda yake faɗakar da mu dukkan musulman Kamaru. Kuma bayan hakan nan, waɗansu abubuwa na Kamaru, labaru ma wani ina suivre su, wani ina bin su labaru, na ji suna yi mana labaru da Hausa, wallahi na ƙayatarwa. Mu ba abin da mu cewa sai dai mu ce dai Allah ya ba su ƙarfin ci gaba da suke Hausa Bakwai. Wannan abu ne mai kyau a nan Kamaru, muna samu ana mana labaru da Hausan yarenmu da muka iya. Wannan abu ne muhimmanci, abu ne mai kyau. Allah ya sa su ci gaba da haka, kuma Allah kuma ya kare su dukkan fitina na mutane. Muna roƙon Allah.
Madalla, to yanzu kamar a wannan tashan da kuke kallo, tashar Hausa Bakwai da kuke kallon wa'azi, kamar wani malami kuke gani ake sakawa wanda za a iya shi ma a sako muku ɗan wa'azin za ku ɗan nishaɗantu tare da iyalin?
Yawwa. Kaman a cikin malaman Najeriya suke wa'azi a Hausa Bakwai, akwai Daurawa, Aminu Daurawa. Akwai kuma wannan shi kuma, gashi da suna, Gurumtun ake kiran shi ne ko wane ne, iya nan dai wani mai sajen nan. Shi ma wa'azin shi na da kyau.
To, madalla, Injiniya Adamu Sadu, sai ka sanya wa babanmu Alhaji Umaru wa'azin kenan Aminu Daurawa, wanda shi ma zai nishaɗantu da wannan wa'azin tare da iyalansa baki ɗaya da ku masu kallo da sauraro. Sai mun dawo.
Tare suke tafiya. Lokacin da ka tafi kasuwa, ka je kake ta ƙoƙarin ka samo abin da za a dafa, matarka tana tausayi, Allah sarki, ya shiga rana, ya yi gumi, ya tafi gona, ya durƙusa don mu. In ya samu 1,000 sai mun ci 800 kafin shi ya ci 200. Ya kawo kuɗin wanki, ya kawo kuɗin sabulu, ya kawo kuɗin kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Wata mata ta kawo min ƙara ta ce, "Akramakallah, so nake mu rabu da mijina." Na ce, "Shekara ku nawa?" Ta ce, "18." Na ce, "Tenuwa ta gwamna kusan huɗu da rabi kenan." Shekara hurhuɗu hurhuɗu sau huɗu, 18, 16, ga biyu kuma. Tenuwa huɗu da rabi kuka yi da shi. Na ce, "To yanzu meye dalilin da yake sa kuke so ku rabu?" Na ɗauko takarda na ce, "Fara lissafa min su." Ta fara lissafawa, sai da ta lissafa abu shida sai ta tsaya cak. Na ce, "Ƙara." Ta ce, "Su kenan malam." Sai na juya takardar na ce, "To kuma gaya min a tsawon shekara 18 ɗin nan abin da ya miki na arziki." Eh? Na ce, "Eh. Ai dai duk shekara ta su kuɗin ana tare." Na ce, "In kin manta, bari in lissafa miki. So nawa kuke abinci kullum?" Ta ce, "Sau uku." Na ce, "Uku uku sau 360 nawa?" Son ɗan Hisba ya ce, "Bari a kawo calculator." Aka buga uku uku sau 360 nawa ke kama? Sau 18. Domin ba a hutun cin abinci. Ba Litinin, ba Alhamis, ba Juma'a, ba Asabar. Ba za a ce yau ana hutun cin abinci ba. Kullum ne. In haya ake, kullum sai ka biya kuɗin, duk wata sai ka biya kuɗin haya ko duk shekara, in ba haka ba a fakin kayanka.
In ba ruwa sai ka biya kuɗin ruwa, in ma da ruwan sai ka biya kuɗin ruwa, in ba wuta sai ka biya kuɗin wuta, in ma da wutar sai ka biya kuɗin wuta. Wani za ga yana ta ƙoƙari ya sa sola, ya sa inji, ya biya kuɗin wuta don a samu haske a gidansa.
Madalla masu kallo da sauraro, da fatan dai kun nishadantu da wannan malami akan wa'azin da ya yi na zamantakewa. To dai yanzu mamarmu amarya, mamanmu Hajara, ke ma za ki gaya mana shin akwai wani wato sana'an da ke ma kike yi ne kamar yadda 'yar uwanki ta faɗa, ko a'a ke ma ba kya sana'a, ko dai kina yi, za mu saurara.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, ina sana'an sai da nono, ina sana'an kwantarwa kuma. To mutane sukan zo su saka ni in kwantar musu, in sa yayi sanyi su zo su ɗauka. Wasu su je su sayar, wasu kuma don su sha.
To, madalla, to dai kun dai ji kowace daga cikin iyayenmu ba ta zaune haka banza, tana da abin da take yi wanda zai iya kawo mata ci gaba a rayuwarta na yau da kullum. To kafin dai mu rufe, tun da dai kina da abin magana hannu, ta kanki zan fara. Za ki iya ki gabatarwa ko kuma na ce wa za ki iya gaisarwa a halin yanzu domin duniya suna kallon ki.
To, ina gaishe da mutanen da suke aiki a gidan TV Hausa Bakwai su dukansu. Ina gaishe da 'yan uwana, ina gaida kuma duk mutanen anguwan nan.
Insha Allah. To wani kira za ki yi da 'yan uwa mata ko kuma 'ya'ya zan iya in ce gami da wato zamantakewar da ake yi a halin yanzu?
Eh, to abin da za a gaya ma kowa dai ya shina rayuwar nan she haƙuri. Domin haƙuri babban nasara ne. Allah ya ba mu zaman lafiya duk baki ɗaya. Allah ya haɗa kawunanmu duk baki ɗaya.
To, madalla, sai a ba ma uwar gida ita ma ko? To, shirin nan dai ya kusa zuwa ƙarshe, amma kafin mu rufe dai kowace za a ba ta albarkacin baki ta faɗi abin da za ta iya faɗa. To ke ma kafin mu rufe zan so ki ja hankalin 'ya'ya da 'yan uwa game da zamantakewar aure. Me ya
To, ba abin da ya kamata a yi, ba abin da ya fi da zauna lafiya da haƙuri kuma. Don duk abin da haƙuri bai yi ba, rashin haƙuri ba zai yi ba. A zauna lafiya, a yi haƙuri. Mutane kuma su dinga tunani duniyan nan fa ba zo zama ba. Duniyan nan ba zo zama ba, kowa kuma yana so in ya mutu a ce wance Allah sarki wance ta yi abin kirki, ta yi kaza, ta yi kaza, ba wanda zai so a yi mutu a dinga faɗan mummunan abin da yi. To ko saboda wannan ma zai sa mutane su koma ga Allah, su nutsu su zauna lafiya. To, zan iya gaida mutane?
Eh, to yanzu shi kenan tunda kin gama sai ki gaida masoyanki a halin da muke tafiya kafin a rufe shirin.
To, ina gaida duk masoyana. Da farko tukuna ina gaida maƙwabtaina, don aka ce duk abin da za ka fara da kan maƙwabtanka. Ina gaida maƙwabtaina, ina gaida Hajiya Mami mata Alhaji Usaini sirikana. Ina gaida ƙannina da 'yan uwana gaba ɗaya famin Sadu, ina gaishe su. A Duwala kuma ina gaida ƙannina a gidan Hausa Bakwai. Akwai Abdullahi Sadu, akwai Zakari Sadu, akwai Adamu Sadu, akwai Maimunatu Sadu. Duk fami Sadu na gaishe ku don ƙannina ne. Ina gaida kuma ƙanina Usman Sadu, miji da matan shi Baba. A Duwala ina da gaida 'yan uwana kuma na can kilometers su Malam Abdurrahman mai wa'azi a Hausa Bakwai, su Mujibu Rahman, su Salisu. To Allah ya ji kan kuma ɗan uwanmu Malam Awul ƙanin sun da ya rasu. Allah ya sa kwanciya hutu ne. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Na gaida Mui ita ma. Na gaida kowa da kowa, na gaida Hajiya Sama'u ita ma. A abin nan, ya sunan guntu, École de Police. Ne mana fatan alheri. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkanin marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya inganta musu lafiyansu. To a nan zan ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko?
Rahmatullahi wa barakatuhu. Madalla, kun dai ji yadda ita ma uwar gida ta gaida dukkanin masoyanta. Duk fa wanda ya gane ta, ta gaishe shi, domin kar wasu su ce dukkanin nan an gaishe, domin za a iya ta manta da wata, sun manta da wata. To idan dai baki ji sunanki ba, in kin kalle su a halin da muke tafiya, ta gaishe ki, ta nemi muku fatan alkhairi. Yanzu kuma zan koma kan Alhaji?
Tambaye ni wani ke so mai wa'azi ba.
To, wato kenan ita ma tana da wani masoyinta kenan, malami da take so a wa'azi. To na ga cewa mai gida ya bayar ne, shi yasa na ce.
Wa'azin mata shi nake so.
To.
So ya dinga saka mini wa'azin shi yaron ɗin.
To
Kuma 'yan Hausa Bakwai kuna yawan saka su.
Madalla injiniya, da fatan dai zaka gane wanda mama take maganan cewa Malam Gwani mai wa'azin mata. To ina ji dai ɗaya daga ciki za a zaɓi ɗaya wa'azin da za a saka domin a nishaɗantu da waɗannan wa'azukan da suka buƙata. To za mu koma kuma kan babanmu Alhaji Umaru, shi ma dai kafin mu rufe, she na tambaye shi domin Malam Bahaushe akwai abin da yake son ci. Babana Alhaji Umaru, wani irin abinci kake son ci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. CTV Hausa Bakwai. Kun san mu Hausawa abincin mu tuwo ne. Yawwa. Tuwon gurka kam ni wannan abinci na kenan, ma préféré abinci na kenan. Gurka da su kuɓewa, da su kuka. Duk dai, she lalo ne kaɗai ne ban ci. Ban cin lalo ne. Amma kuna cin busasshen lalo.
To, masha Allah, gaskiya Malam Bahaushe dama an san shi da tuwo da kuma miyan kuka. Na ji dai ya kira sunan kuka a ciki, amma dai da kaman abin mamakin da zai ce bai cin lalo ɗanye, amma yana cin busasshe. To wannan dai Malam Bahaushe an san shi da cin tuwo, amma fa na lura na ga dukkanin 'yan Yawunde sun fi son cin tuwon gurka. Ko me yasa ake son cin tuwon
gurka? Domin tuwo ne wanda in kin ci shi za ki ji ya kama miki ciki sosai. Za ki ji ke kanki kin ci abinci. To.
Madalla, to yanzu kuma kafin dai mu rufe, kai ma za ka ɗan ja hankali ga 'yan uwa, musamman maza ma'aurata. Wani jan hankali za ka yi musu kafin a rufe wannan?
To, ina roƙon yaran mazan Yawunde gaba ɗaya, da na Kamaru gaba ɗaya, a fara da gida tukuna. Ina roƙon su su yi haƙuri da matekunsu. Yau duniya abin da shige 1950 zuwa yanzu ba zai zo ɗaya ba. Da iyaye za su ɗauki yarinya su ba mai miji, tana so ba ta so za a yi wannan auren, a zauna lafiya kuma. To yanzu ba haka ba ne. Shi ne nake roƙon yaran maza su tusu da Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa'i." Ku maza ku ne masu ƙarfi akan matayenku. To kuma don Allah ku dinga haƙuri da matekunku. Yawan aure ba haƙuri, ba za a zauna lafiya ba. Duk wanda ya ce, duk mutum mai haƙuri, in ya bi ƙafan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wallahi ya bi wani ƙafan kuwa zai zauna lafiya da matarsa. Domin Annabi mutum ne mai haƙuri. Mutum ne mai haƙuri. Shi sa nake jan hankalin 'yan samarinmu na Yawunde tukun, don Allah ku yi haƙuri da matekun ku, dinga haƙuri. To, na biyu kuma, duniya duk gaba, don da Bahaushe yake a duniya, Musulmi ma gaba ɗaya yake a duniya, mai jin yaren Hausa, shi ma ya dinga haƙuri da matekunsu. Yau mata in ba haƙuri ba za su da su ba, shi da haƙuri. Kun ku duba gani ga matekunan nan, ba mu taɓa fita ba. Kullum suna nan da daɗi ba daɗi ana nan. Ni yau aure na da aure wannan 52, wannan 42. Matekuna duk gashi muna nan lafiya. To da ban da haƙuri za mu kai shekara 50 muna zaune da mace har da biyu. To abin da ina jan hankalin ku 'yan samari, don Allah ku ƙara haƙuri da matekunku. Kar ku ce komai fita ki tafi gidanku, komai fita ki tafi gidanku, wannan ba abu ba ne. In ka ce ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shi Annabi mutum ne mai haƙuri. Dole mu bi ƙafansa mu ma.
To, madalla, kafin mu rufe, kai ma dai zaka so, na san akwai masoya waɗanda zaka iya gaisarwa kafin mu rufe shirin.
Akwai masoya, ba shan fara masoya, akwai ɗaya hagu na ɗaya dama na. Ina fara gaishe su tukuna. Ina gai da zuri'an Sama'ila na Yawunde na Kamaru gaba ɗaya, da wanda suke ƙasan waje, da wanda suke nan gida, ina gaishe su. Ina roƙon kuma zuri'an Sama'ila a ci gaba da haɗa kai kamar da iyayenmu suka tashi suna haɗa kansu, mu ma 'Ya'yaye mu jikoki ma mu ci gaba da haɗa kanmu kamar da iyayenmu suka yi. Domin ba za ku ga abu abin mamaki wanda yanzu ba a yin sa ba. Wallahi, wallahi mu mun tashi kai har 1980 nan, iyayenmu wallahi gaba ɗaya suke haɗu suke cin abinci. Wannan yana sa na haɗa zumunci. Wato a dinga cin ƙwaryan abinci waje ɗaya, a ba ma yara ƙwaryan abinci waje ɗaya, wallahi yana haɗa zumunci da ƙaunan juna, abu ne mai kyau. Do Allah, to duk abin da iyayenmu suke, duk mu mun zubar yanzu, ya za a zauna lafiya? Wannan abu ne wanda tun asalin can idan ana yin wannan, wallahi yara ka idan ya haɗa ƙwarya ba su ci gaba ɗaya, yana haɗa zumunci. Iyayenmu da girman su da shekara 50 su da abin nan, haka suka dinga yi, 60, haka suka dinga yi, Allah ya ɗibe su duka gaba ɗaya. To Allah gafarta musu.
To wani kira za ka yi ga tashar Hausa Bakwai wanda a halin yanzu dai take ta kawo muku ziyara, musamman shirin Zumunta a Ƙafa Take?
Kai, ai Hausa Bakwai sai dai mu ce Allah ya saka mata da alheri. Allah kuma ya kare ta da duk fitina na ɗan adam. Domin Hausa Bakwai tana taimakawa da gaske. Yau a ce a cikin Kamarun nan duk duniya jin Hausa Bakwai, ai sai mu ce, sai mu yi Allah godiya. Ni har Faransa ina gani, ina ji idan kama Hausa Bakwai suna cewa Hausa Bakwai, Hausa Bakwai, Hausa Bakwai, Hausa Bakwai. Wannan ba ci gaba ne na Hausawa? To Allah ya sa su ci gaba da hakan nan. Allah ya sa su ci gaba da wannan gidan rediyo, Allah kuma ya kare su, Allah ka musu buɗi, abin ya buɗu ya fi kuma haka ma. Shi muke roƙon Allah mu. Muna yi ma kuma Hausa Bakwai godiya, da aka zo har gidana, har gidana da matekuna guda biyu aka yi mana tambayoyin nan, wallahi na yi farin ciki da gaske. Ban taɓa tuna abu haka zai iya zuwa min ba. An same ni ma ina wani réunion ne, wallahi na ce réunion a dakata tukuna, na ce ban yi recevoir Hausa Bakwai tukuna. To ina yi ma Allah godiya, ina ma kuma ita wanda ta zo da ita cameraman da mai interview, ina musu godiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Isa CRTV Hausa kuma Allah ka ɗaukaka ta a duniya, ji ta fi ga haka kuma. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Umaru Sule a Yaoundé, Briqueterie.
Madalla, mun gode da wannan tarihin da muka ji na babanmu, kaka ga waɗansu a wannan dai tasha ta Hausa Bakwai. Hausawa na cewa laifin daɗi ƙarewa. Mun kawo ƙarshen wannan shiri a nan, sai kuma wani makon tare da ni da abokan aikina Anise Onana tare da kuma injiniya Adamu Sadu, sai kuma mai haɗa hoto Abdulwahab Sadu, za ku saurare ni da wani kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.